Ta cikin labaran TNU Hausa na wannan rana ta Litinin 29 ga watan Disamba shekara ta 2025, wacce ta yi daidai da 9 ga watan Rajab shekara ta 1447 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Za ku ji cewa 'yan majalisa sun buƙaci a jingine sabon dokar haraji. Ana ta raɗe-raɗin cewa Gwamna Abba Kabir zai sauya sheka zuwa APC ya bar Kwankwaso a NNPP. Hukumar kula da harkokin sufurin jiragen sama ta Najeriya NCAA ta ce tashin farashin kuɗaɗen jirgin sama a Disamba bai da alaƙa da haraji. Har yanzu ba a kammala cimma yarjejeniyar zaman lafiyar Ukraine da Rasha ba, in ji Trump. Jama'a, barkanmu da wannan yammaci da ranar Litinin, barkanmu da sake saduwa a wannan shafin namu na labaran kai tsaye. A yau ma za mu ɗora daga inda muka tsaya wajen kawo muku labaran abubuwan da ke faruwa a Najeriya da sassan duniya. Majalisar Wakilan Najeriya ta buƙaci gwamnatin tarayya ta jingine shirinta na fara aiwatar da sabuwar dokar haraji mai cike da cece da rudani har sai an kammala bincike kan zargin sauya wasu daga cikin dokokin da majalisar ta amince da su. Bangaren marasa rinjaye a majalisar sun bayyana buƙatar dakatar da aiwatar da sabuwar dokar harajin domin gudanar da bincike mai inganci wanda majalisar ta kafa don gano gaskiyar batun. Wannan kiran ya biyo bayan zargin cewa an sauya wasu sassa na dokokin haraji bayan da majalisar ta amince da su, wanda hakan ya janyo mummunan rudani a tsakanin sassan gwamnati da na 'yan Najeriya. Zarge-zargen sun samo asali ne daga bambance-bambance da aka samu tsakanin dokokin da majalisar ta amince da su da kuma waɗanda shugaban ƙasa ya rattaba hannu a kai. A halin yanzu, ɗaya daga cikin shugaban majalisar ya bayyana cewa akwai buƙatar a tabbatar da gaskiyar al'amarin kafin a ci gaba da aiwatar da doka. Duk da haka, ɓangaren gwamnatin ta nisanta kanta dangane da zargin, inda ministan yaɗa labarai Muhammad Idris ya bayyana cewa sabuwar dokar harajin za ta fara aiki a ranar 1 ga watan Janairun 2026, kuma akwai haɗin kai tsakanin gwamnati da majalisar kan wannan lamari. Ministan ya kuma ce idan akwai wata matsala, to daga ɓangaren majalisar ne. A yanzu haka majalisar ta kafa kwamitin bincike domin gano gaskiyar lamarin. Alamu na nuna cewa duk wata jita-jita yanzu ta ƙara dangana da ko gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf zai sauya sheka zuwa jam'iyyar APC. Kusan yanzu batun da ake ta yi kenan a kafafen watsa labarai na jihar da ma tsakanin 'yan siyasa har ma da ma'aikatan gwamnati. Wannan dai na zuwa ne mako 2 bayan da shugaba Tinubu ya yi wa gwamnoni gargaɗi da barazanar cewa idan ba su aiwatar da hukuncin kotun kolin ƙasar ba da yanke hukuncin jihohi su sakarwa ƙananan hukumomi mara, to shi zai fara aika musu da kuɗaɗen su kai tsaye. Wata majiya ta tabbatarwa BBC cewa ana sa ran gwamna na Kano Abba Kabir Yusuf zai sanar da sauya shekarar zuwa jam'iyya mai mulki a ranar Laraba lokacin taron majalisar zartarwa a jihar. Majiyar ta kuma tabbatarwa da BBC cewa kawo yanzu ba kowanne ya san inda gwamnan yake ba. Hukumar kula da harkokin sufurin jiragen sama ta Najeriya NCAA ta musanta ikirarin cewa harajin gwamnati ne ya haddasa tashin farashin tikitin jirgin sama na cikin gida da aka samu a watan Disamba. Daraktan hulɗa da jama'a da kare haƙƙin masu amfani na hukumar, Michael Achimugu, ya bayyana hakan a wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na X ranar Lahadi. A cewarsa, ƙaruwar farashin ta samo asali ne daga yanayin kasuwa, inda yawan buƙatar tafiya a lokacin bukukuwan ƙarshen shekara ke haifar da tashin farashi. Ya ce wannan lamari abu ne da ke faruwa a kowace shekara, kuma ba a jirgin sama kaɗai ba ne ke fuskantar irin wannan hauhawar farashi a lokacin bukukuwan ƙarshen shekara. Achimugu ya ƙara da cewa ana sa ran farashin zai fara raguwa a watan Janairu, musamman mako na biyu, yayin da buƙatar tafiya ke raguwa. Yanayin kasuwa ne kawai, 'yan Najeriya ne ke yi wa junansu, ba laifin gwamnati ba ne. Farashin jiragen sama a Disamba ba shi da alaƙa da haraji ko kaɗan. Haraji ba su ƙaru a Disamba ba, kuma da alama farashin zai ragu bayan mako na biyu a watan Janairu, in ji shi. Daga ƙasashen ƙetare za ku ji cewa shugaban Amurka Donald Trump ya bayyana cewa har yanzu akwai batutuwan da ba a cimma matsaya a kai ba. Batun tattaunawar da ya yi a gidan.
Gidansa na Florida tare da shugaban Ukraine kan yarjejeniyar zaman lafiya da za ta kawo ƙarshen yaƙin Ukraine da Rasha. Duk da haka, Trump ya nuna cewa suna kusa da cimma matsaya kawo ƙarshen yaƙin. A yayin da yake magana da 'yan jarida, ya bayyana cewa shugabannin biyu sun tattauna kan yadda za a samar da tsaro, inda suka cimma matsaya kan kusan kashi 89 cikin 100 na batutuwan. Shugaban Amurka ya ƙara da cewa abu na gaba da zai faru shine tattaunawa da Moscow, inda ake buƙatar ci gaba da tattaunawar da gwamnatin Rasha domin warware sauran matsaloli. A lokacin da aka tambaye shi kan wasu batu ne yanzu ya kasance ƙarfan ƙarfa da ba a warware ba, Trump ya bayyana cewa maganar ƙasa ce. Ya ƙara da cewa Rasha tana son ganin Ukraine ta haƙura da wasu yankuna da ta kama, inda a halin yanzu Ukraine na riƙe da kusan kashi 20 cikin 100 na yankunan. Ƙarshen labaran namu kenan na wannan lokaci daga TNU Hausa, inda za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta da suke a Facebook, TikTok, YouTube da kuma Instagram, duk a TNU Hausa. Kada ku manta ku je ku yi rajista ko ku sabunta rajistar zaɓen ku a ofisoshin hukumar zaɓe ta ƙasa. Ya rajista na da muhimmanci domin ƙuri'arka 'yancinka.